Mutumin da yake son mata, shi kuma mata ba sa son shi saboda halittarsa tana da wani ɓangare na muni ko kuma wani abu makamancin haka. Bai dai da farin jini game da mace, yana yawan tsaida mata ba sa sauraron shi, ko kuma idan ya zo guri ko yawa mace magana ta masa tsoki ko ta zage shi ko wani abu makamancin haka. To zan baka abu biyu, amma ka ji tsoron Allah da ya halicce ka. Idan a nan duniya ka yi ka ga dama, a lahira fa ba za ka tsere ma Allah ba. Allah ya ce inda gurin gudu ka gudu, babu inda kuka isa ku gudu. Don haka za ka manta, zan manta, amma ka tana cewa ma kana rabbuka nasiya, Allah baya mantuwa. So don haka samu kauci na tsamiya, in bai samu ba ka samu ganyen tsamiyar, amma wanda bai buɗe bakin nan ba, yan ƙananan nan, ka samu tsamiyar ƙasa ka haɗa su ka daka da kwalli ɗan Madina, ka riƙa shafawa idan ka. Wannan kaɗai na baka duk idan, amma dan Allah ka ji tsoron Allah, ka san cewa sai in zaka tafi neman aure ne. Albarkan manzan Allah, idan maza sun kai 10 in ka tsaya, duwar su ta kura ma ido tana kallon ka, kuma duk da haka lasa ji aran tana bala'in san ka kamar ta bi ka. Wannan mujarraban ne, a ji tsoron Allah kafin a yi. Sannan wanda yake so ya samu kuma again zarra ta samun mace ta kirki, kuma sannan in ya je dole ta saurare shi, ko da namiji dubu ne a gurin, da izinin Allah, ko kuma yana so ne kawai in yi magana mace ta biyo shi ta taho, da izinin Allah. Ana nemo kwaɗo, sai a fito da shi gefen hanya kaɗan. Idan ka je kamar tafki ka samu kwaɗo, sai ka fito da shi gefen hanya kaɗan, sai ka sayo kwalli, sai ka ɓarka cikin kwaɗon nan kaɗan, sai ka tura wannan kwallin ciki, sai ka yi kwaɗon fitsari a gurin, sai ka tafiyarka. Gobe ka dawo ka yi fitsari a gurin, har sai ka yi kwana 7. Eh, ta kwana 7 ka zara wannan kwallin ka shanya shi ya bushe, amma ɗan Madina kwallin, sai ka haɗa da wannan ganyen na tsamiya da ka ji na faɗa mana ya buɗe baki ba, ka daka su guri ɗaya. Shi kuma ana so ne ka ɗan shafa kaɗan a jikinka, za ka sa mai turare, sai ka ɗebi kuma wanda baka zuba ma turaren ba, sai ka yi kwalli da shi ka gani. Na rantse da Allah, an kai wannan kama kanka masifa game da mace, sai ka nemi makari da kanka. Ina muku fatan alkhairi masoyana na gabas, na yamma, na dama da haunu. Allah ya bar mu da manzan Allah. Wannan laƙanannuka da nake badawa, tunda Allah ya kaddara man sani a kansu, dole in riƙa baya mutane suna ina taimaka musu akai. Duk sanda za ku ji na ba da sirri, zan ce ban ba azzalumi ba, ban ba mugu ba, ban ba wanda zai je ya lalata ba, na ba masoya manzan Allah, kuma wanda zai raya sunnan manzan Allah da kuma wanda zai tafi neman aure ana wulakantawa. Ina muku fatan alkhairi. Akwai akawun guda biyu a nan, na yi tagging ɗinsu, za ku yi following ɗinsu saboda sabunta alaƙa. A mun sharing dan isar manzan Allah, saboda yan uwa su ƙaru. Duka abubuwan da ka ji na faɗa ba su da wahala, yan kaɗan ne. Ci gaba da lafta kwalle idan ka ga ikon Allah. Ni ba na sawa, amma na sa ta ɓaci. Ba na sawa, in na sa ta ɓaci. Ga yaro na ma yana dariya a nan. In na sa ta ɓaci. Ina muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya bar mu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Mujarraban ne wannan. Macen kuma da take neman miji ko kuma farin jini kake nema kai tsaye a cikin mata, kawai su riƙa son ka misali, ba sai ka yi wani asiri ba misali, to kawai ka nemi Bintu Sudan ka riƙa zubawa a ruwa kana wanka da shi. Matar da miji yake wulaƙanta ta, ta nemi Bintu Sudan ta zuba a ruwa, in ta zo kwantawa bacci ta yi wanka, kuma in ta fito da ɗan shafa a jikinta ya ji ƙanshin. Albarkan manzan Allah ya gama wulaƙanta ki insha Allah. Da haka jama'a, mun sharing dan isar manzan Allah saboda yan uwa su ƙara. Allah ya bar mu da annabi. Ine mu kowa fatan alkhairi.